Uwa masu girma, kutubar mu a yau tana fadakarwa ne game da waɗansu dalilai da kan kawo yankewar ruwan sama a daidai lokacin da ake tsananin bukatuwa ga saukansu. A ji kawai kwatsam sai ruwan sama ya yanke. Kamar yadda a bangarori da dama na kasan nan da labaran da mutum yake ji ta ko'ina, akwai abun tashin hankali. Manoma sun yi shuke-shuke, an fara ganin alamun za a sami damina mai kyau, kwatsam sai ga ruwan sama ya yanke. A wajaje dama har ababen da aka shuka suka fito sun fara bushewa. A waɗansu wajajen ma ko da an yi ruwan saman ma a yanzu da wuya a iya sabunta shukan kuma. Me yake kawo haka? Har ya kai ga lokacin da ake duba zuwa ga samun sauƙi na fitowar yabanya da kayan gona, a daidai lokacin ne kuma yanzu sai ka ga kamar buhun masara jiya ake tambayan abun ya sake tashi. Domin wanda ake sa ran zai fito har a sami sauƙi ga yanayi da ake ciki. Kowa da kuma ajiyar nasa yanzu sai yake gani kuma yanzu ne shi zai yi riba. Me ke kawo hakan? Menene kuma mafita idan har muka sami kawunanmu a cikin irin wannan yanayi? Waɗansu wajaje an yi kwana 40 ba ruwan sama, wasu 30, wasu kama da haka. Wasu sun zuba a gonar, an kashe kudade da tunanin insha Allahul Karim, in Allah ya sa albarka za a sami sauƙi. Kwatsam ana kan sai ga ruwan sama yanke. A wannan ne kutubar take fadakar da mu da kara tunasar da mu waɗannan ababen ba wai ba mu san da su ba ne, mun san su. To me kuma ya kamata mu koma yi? Kaga yanzu dai ba mai zargin juna, sai mu zargi kawunan mu. Ba mai duba zuwa ga na saman cewa kaza kaza da kaza. Yanzu dole ne gabaki ɗayan mu koma ga Allah madaukakin sarki ya tausaya mana, ya kawo mana sauƙi cikin al'amuranmu. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, kamar yadda nake wa kaina da wasici da haka da kuma ku gabaki ɗaya, domin jin tsoron Allah madaukakin sarki ita ce mafiyar falalar abin da mutum zai mallaka. Duk zuciyar mutumin da kuma ya rabu da tsoron Allah ya lalace, ya tabe. Ba mai samun ɗaukaka, ba mai samun jin daɗi ya yi yadda yake so, hankalinsa kwance, sai mai takawa, wanda yake jin tsoron Allah madaukakin sarki. Shine zaka taras a ko da yaushe hankalinsa a kwance. Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa yayi kira ga muminai cewa su ji tsoron Allah madaukakin sarki hakikanin jin tsoronsa, kar kuma su bar mutuwa ta riske su face suna masu mika wuya ga Allah madaukakin sarki. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku lazimci jin tsoron Allah madaukakin sarki, domin da ita ne za a tantance manya a gobe kiyama. Da tsoron Allah ne za a tantance a ware Maza mata a gobe kiyama. Ku sani, dukkanin bayin Allah masu wato mabukata ne ga Ubangijinsu. Dukkanin abin da ke raye a ban kasa na da buƙatar tausayin Ubangijinmu Allah Madaukakin Sarki cikin alamu ga baki ɗaya. Ba wanda zai ce ya wadatu ko da da na lokaci kaɗan ne kwatankwacin kiran ido ya ce ba ni da bukatan Allah. A hakan babu wani wata rai da zai iya bugun ƙirji ya ce ba shi da buƙatar Allah Madaukakin Sarki. Allah Madaukakin Sarki kuma ya mana ni'imomi masu yawa da waɗanda muke iya gani da waɗanda ba mu iya gani. Gashi Allah Madaukakin Sarki ya mana ni'imomin nan da yawa ta bangarori daban-daban. Shi yasa babu wanda zai zauna ya ce zai kididdige ni'imomin Allah Madaukakin Sarki, ba wanda zai iya, babu. Allah ya ba ma dan Adam duk abin da yake so, ya masa kariya daga dukkanin ababen da za su kai shi ga halaka, ya kwanye masa ababen da yake ki. Da wannan ne hakki ne na Allah Madaukakin Sarki a kanmu cewa mu masa biyayya, kada mu saba masa, mu gode masa, kada mu butulce, kada mu ringa yawaita mantawa da shi Allah Madaukakin Sarki. Ana ba ma ni'imomi Allah kariya ne da biyayya gare shi. Haka nan kuma duk lokacin da saba ma Allah ya yi katutu cikin al'umma, yakan faru abin da kan biyo baya shine ukuba. Da zaran mutane ko bayin Allah suka fara saba masa, ba wanda zai taba tabewa matuƙar yana biyayya ga Allah Madaukakin Sarki. Kamar ba yadda za a yi mai saba masa kullum ya ce yana cikin jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali, babu. Shi yasa ya zama wajibi mu karawa Allah Madaukakin Sarki godiya bisa ga ni'imomi mara misaltuwa da yake ta mana a ko da yaushe, domin Allah da kansa ne ya yi umarni cewa a yi shela wa mutane cewa Ubangijinmu yana cewa idan har kuka yi godiya, la in shakartum, wallahi in kuka yi godiya, la azidannakum, za ni kara maku, tabbas zan kara maku, wala in kafartum inna azabi la shadid. Ya ku yan uwa masu girma, idan za mu yi lura game da ni'imomi da Allah yake mana, ko mutum ya yi tunani mafiya ƙarancin ni'imar Allah Madaukakin Sarki da ya mana, har kuma Allah godiya akan haka, yin hakan zai karin gyaruwa da kuma dawwama a cikin irin wannan ni'imar, ya kuma sanya mu rabauta a can makoma. Menene tunaninka game da babban ni'imar ta Allah Madaukakin Sarki, wanda da ita ne za ka ga rayuwar halittun gabaki ɗaya ke tsayuwa, ginshiki ne na tabbatar rayuwa da ingantar rayuwar halittun Allah Madaukakin Sarki gabaki ɗaya? Wace nema ce wannan? Nema ta ruwa, ruwan nan, ruwan saman nan, wanda shine ginshiki babba ga rayuwar halittun Allah gabaki ɗaya da ke rayuwa a ban kasa. Ba kuma mai saukar da wannan sai shi Allah Madaukakin Sarki kadai ke da kayansa, shi ke da kuma ikon ba da umarni ruwan ya sauka na alkhairi. Ya ku yawa masu girma, yanzu gashi kuka ta ko'ina, an yi shuke-shuke, ga yanan abin sun fito, sannan kuma ababen da ake gani da ya biyo baya, yankewar ruwan sama kwatam, wanda ko da a yanzu in har Allah ya ji kanmu aka fara samun ruwan sama, mafiya yawan gonakan nan ba za a iya biye musu ko biyar da waɗannan gonakin da waɗansu shuke-shuken sabbin ba kuma. Menene ya kawo haka? Hadisin Abdullahi bin Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana ababe guda biyar, dalilai biyar, dalilai guda biyar wayanda Allah madaukakin sarki in har ya jarrabi mutane da su, wato abu ayyuka guda biyar da in har Allah ya jarrabi mutane da su, to sakamakonsu ba su da kyau. Daga cikin wayannan dalilan guda biyu, akwai guda biyu a ciki wayanda in har mutane suka tsunduma ga yinsu, to sakamakon shine abin da muke fuskanta a yanzu. Har manzala sallam sai da ya nemi tsari daga Allah da kar sahabbai su riski wannan zamani lokacin, mu kuma ga mu nan yanzu tsundum a cikin yanayin. Abu na farko, manzala sallam ya ce zinace zinace, alfahisha, zina da liwati da auren matayen da iyayenmu suka aura. Za ka ga waɗannan ayyukan guda uku su ne kalimar alfahasha suka tabbata a kansu a Kur'anance. Wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa min wa sa'a sabila. Da liwati sunansa, wayannan ba za su yi tutu har su bayyana a cikin mutane ba, har ma ana tunkawo da alfahari da yinsa, ba kunyan Allah balle na mutane, mutane su yi fito na fito da yin kara da aikata aiki na zina da liwati, wanda su ma yanzu lasisi ma cewa a basu. Sai manzala sallam ya ce sai face ta'un wal auja, alluba da tsananin yunwa, sai ya yi katutu cikin al'ummar da duk waɗannan ababen suka bayyana cikinsu. To me ya rage? Abinda hannayenmu ya aikata shine muke ribantansu a yanzu mafiya yawa, wanda tsananin yunwan nan da alluba daban-daban da za su faru a cikin al'umma da waɗannan ababen suka yi katutu a cikinsu, al'ummomi magabata ba su taba experience ɗin ire-iren waɗannan ba. Menene ya rage? Na biyu, manzo Allah sallallahu yake cewa babu lokacin da mutane za su rage ma'auni, ana soje da yaudara da zamba cikin aminci, su yi katutu a cikin al'umma, face sai an kama su da fari. Fari irin wannan yanayin da muke cikinsa, ga yana an fara damuna, ana kai, ana kai, ana tafiya, ana tafiya, sai kwatsam kuma ruwan sama ya yanke, a rasa za a yi. A waɗansu garuruwa yanzu an koma yin roƙon ruwa ta ko'ina. To dalilin haka, ka je kasuwanni, hatta wanda bai iya komai ba ya iya zamba, zalunci, ha'inci cikin kayan da yake da shi na saidawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka je gidajen mai, shi yasa duk gidajen mai da kaga yan kabu-kabu suna yawan zuwa, to kai ma ka je gidan man. In Ka gan 'yan taxi suna don su ba cutar su sau biyu, da zarar sun je an masu soge sau ɗaya, to ba za su sake komawa ba, kuma sai sun yayada abun. Wancan gidan mai ɗin na mugu ne, kar ku je wajen, a je wannan wajen. Ba kauye da bai san komai ba ya iya zamba cikin aminci. In ya tashi sai da kaya, kaga an jero masu kyau a sama, ko kuma an sanya waɗansu abubuwa a can kasa, ta yadda idan kana ganin abin sai ka aza abin har aka yake har can kasa, kuma ba haka ba ne. Duk lokacin da aka rage ma'auni, to fari, mutane su jira abin da zai biyo baya na fari da tsananin rayuwa da rashin tausayin shugabanni. To me rage yanzu bai bayyana ba? Sallallahu alaihi wasallam. Ina tambaya mu, menene a cikin yanzu da bai faruwa a dalilin aiki guda ɗaya? Fari, tsananin rayuwa, zalunci na shugabanni da danniya na shugabanni. Me rage da bai faruwa yanzu? Da waye za mu yi kuka? Me ya jawo mana waɗannan? Abu na uku, Manzala sallam ya ce ba lokacin da mutane za su daina fitar da zakkan dukiyoyinsu face Allah madaukakin sarki ya hana su ruwan sama. Kaga na biyu da na uku su ne daidai yanayin da muke cikinsa a yanzu. Duk lokacin da mutane suna wayo da dubara wajen fidda zakkan abin da Allah ya ba su ijiyarsa, ba fa kayansa ba ne, ijiya ce Allah ya bashi, amma mutum yana ganin yana da wayo, har yana ganin kyamar abin da zai fidda na yayi yawa. Adalci na musulunci kuma raba gida 40, 39 nan naka ne, ɗaya kawai za ka fidda, amma wani yana ganin kyashin wannan ma, in ya tashi bayarwa ma sai ya bayar da ba zai amfanar da kowa ba, la yusminu wa la yughni ne, ya kace shi. Ko ka ga yana ba da 1000 ɗaya, a ji ana ta layi. Amma kuma talakawan, ko in ce mu ma talakawan da matsala, wai abin da yake jin tsoro hajiya, in har ya dunkula ma mutum ɗaya, sai kai kuma ka yi tunanin wancan yarinyar nan dama ashe yanzu kuɗin sadaki ya samu, wai shine tunaninsa. Allah sai ya hana mu ruwan sama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walaula al-baha'im lam yumtiru, ba don dabbobi ba da mu kadai ne ke amfanuwa da ruwan sama, da shi kenan kuwa. Amma Allah mai tausayi ne, tunda akwai sauran halittu waɗanda ba mu ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ba don waɗannan dabbobin ba da ba mana ruwan sama ba. Haka nan na huɗu ya ce duk lokacin da mutane suka fara warware alkawalin da ke tsakaninsu da Allah na su bauta masa shi kadai da kuma bin tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da mutane suka kauce, suka nisanci ka, wato suka nisantar da kawunansu daga alkawalin da ke tsakaninsu da Allah da kuma biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sakamakon wannan sai kaga Allah ya ɗora a kansu makiyan, sai su ringa gallaza mu ta ko'ina. Menene ya rage a yanzu da bai faruwa? Makiyanka su ne waɗanda za su ki baka damar walwala. Dubi garuruwanmu mafiya yawa nan arewaci, ba wanda zai fita kilomita 2-3 daga gidansa ya ce ya tafi, makiyinka ne, ya ce ya tafi noma, bai yiwuwa. Haka nan kuma A duk lokacin da aka yi watsi da hukunci da littafin Allah madaukakin sarki, har ana da zabi, a wannan a'a, a wannan a'a, ai wannan yayi sauri, a wannan bai daidai da zamani ba, wallahi karya ne. Duk abin da ke cikin Alkur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine daidai ko su ne daidai da kowane zamani da kowane lokaci. Sabanin su shine za a ringa cece ku ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ringa gara kawunan mutane, masu shi su ringa gallaza ma marasa shi, masu ƙarfi su ringa danne marasa ƙarfi. Ina mafita ya koyawa masu girma? Abu na farko, masu tsoron Allah a cikinmu su dage da dukufa wajen kara kusantar Allah madaukakin sarki, domin idan har akwai shauran ire-iren wa'annan a cikinmu, to alhamdulillahi, muna fatan da kyautata zato Allah zai ji tausayinmu. Shine mataki na farko. Na biyu, in har muna son ruwan sama, Allah ya ji kanmu ya sauka mana da ruwan sama har a sami yabanya mai kyau, to mu yi tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kowa ya san abin da yake yi da ba daidai ba, kowa ya sani, sai dai mai yaudaran kansa. Kowa ya yi tuba zuwa ga Allah da yawaita yin istighfari. Yawaita istighfari nan makami ne da Allah madaukakin sarki ya ba wannan al'umma, ɗaya daga cikin makaman guda biyu da zai sa Allah ba zai azabtar da mu ba matuƙar muna riƙe da waɗannan ababen guda biyu. Wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah zai azabtar da mu ba matuƙar manzala sallam na tare da mu. Gashi ya rasu sallallahu alaihi wa sallam. Me ya rage mana kuma? Istighfari. Mu riƙe istighfari. Istighfari nan ne annabi Nuhu, dubi sakamakon da yake biyo bayan yawaita yin istighfari. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna man lillahi wa qara. Istighfarin nan a maimakin mutum ya zauna su zantuttuka da ko lada ba za a ba za shi wa lada, rungumi istighfari mana. Manzo tsira da amincin Allah da ya sami aka buga ma tambare an yafe masa, amma duk da haka ana kididdige istighfarinsa da baya 100 a yini. Kai nawa kake yi a yini? Nawa nake yi a yini? Mu rungumi istighfari, mu ga kuma sakamakon abin da zai biyo bayan yawaita yin istighfari. Annabawa sun ne gabaki ɗayansu, tun daga kan annabi Adam. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Tun daga kan annabi Adam da ya saba ma Allah madaukakin sarki, da ya kusanci abin da aka hane shi daga gare shi, me ya faru? Ya koma ga Allah da istighfari. Ni da kai in nan yanzu muna da mu ne masu tsananin bukatuwa ga yawaitan istighfari. Talauci ke damun ka, rungumi istighfari. An ce ma Alhassan al-Basri, kowa ya zo wajen shi ya nemi fatawa, ya ce mai je ka je ka yi ta istighfari. Wanda ya ce kuɗi yake so, ya ce je ka riki istighfari. Wance ya ce ga abin da ke damu shi, ya ce je ka riki istighfari. Ɗaya daga cikin ɗalibin sai ya ce, malam, baka da wani magani sai maganin istighfari? Ya ce ka je ka duba mana. Wa kuntu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Abubuwa nawa Allah ya jero na sakamakon alkhairi na istighfari. Da aka ya koyarwa masu girma, idan har muna so Allah ya tausaya mana mu sami ruwan sama, To mu koma ma istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin hadisin da Abdullahi bin Abbas ne ya ruwaito, da aka karbo daga gare shi, wanda Abu Dawud da Ibn Majah da shauransu suka ruwaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Duk wanda ya riki istighfari, ya lazimci istighfari, to sai Allah ya ringa sama masa mafita daga kowane irin kuncin da yake cikinsa, kowane irin kunci na rayuwa da takura, lazimci istighfari. Wa min kulli hammin faraja. Duk mai lazimtar istighfari da yawaita yin istighfari, Allah madaukakin sarki zai kwaranye masa kowane irin bakin ciki da ke tare da shi, sannan kuma ya azurta shi ta inda bai tsammani, ya azurta shi ta inda bai tsammani. Arziki kake so, yawaita yin istighfari. Wani yanayi kake ciki, lazimci istighfari. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana kurakuranmu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mu bayinka ne, kai ne ka halicce mu, kai ne Ubangijinmu. Mun mika wuya, lalle mun zalunci kawunanmu. Ya Allah, ka tausaya mana. Allahumma ajisna ya rabbal alamin. Allahumma ajisna ya rabbal alamin. Allahumma ajisna ya rabbal alamin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم.